الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتضى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساطع والضياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار، ما تعاقب الليل والنهار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Alhamis, daren Juma'a, 6 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 6 da watan 3, watan Maris, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Nana Maryam in sahhat tarih, shekara 2025 miladiya. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan birni na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na shida a cikin jerin darussan tafsirin wata Ramadana da muke gabatarwa, kuma shine darasi na shida a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da albarka, Suratul Dukhan. Wala Allah ya kasance darasin ƙarshe in Allah ya yarda. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatan lana la alaina. A jiya mun kwana a aya ta 39, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna aktharahum la ya'lamun. Yau za mu tashi aya ta 40 in Allah da sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
Allah ya ce: inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Inna yawmal fasli, lalle wuni da za a yi alqada, za a yi rarrabe tsakanin halittu, wuni da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi hukunci tsakanin halittu game da abin da suka aiwatar a gidan duniya na alkhairi ko kuma na sharri. Allah ce miqatuhum ajma'in shine wurin haɗuwarsu baki ɗaya, shine wurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada wa dukkanin halittu baki ɗaya su haɗu a wannan ranar. Ba shakka wuni ne na alkiyama, in ji malamai suka ce inna yawmal fasli, yawmul fasli kinnan shine yawmul qiyama, ranar tashin alkiyama, ranar da Allah zai yi qada'i, ya yi hukunci tsakanin halittunsa baki ɗaya. Rana ce da Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai sakan kama kowane ɗan annabi Adam bisa abin da ya aiwatar. Shi yasa Allah ya faɗa a Naba'i cewa inna yawmal fasli kana miqata.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Yawma yunfakhu.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Allah ce inna yawmal fasli kana miqata, Lalle wuni da za a rarrabe tsakanin ayyukan ɗan annabi Adam shine wunin da Allah zai tara halittun duniya baki ɗaya. Sai Allah ce yawma yunfakhu fi suri, ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a yi busa cikin ƙaho, fatatuna afwaja, sai ku zo wa Allah jama'a jama'a, tawaga tawaga. Haka a mursalat Allah yake cewa hadha yawmu la yantiqun.
هذا يوم لا ينطقون.
Wala yu'dhanu lahum.
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Wailu yawma idhin.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hadha yawmul fasl.
هذا يوم الفصل.
Jama'nakum.
جمعناكم والأولين.
Allah ce hadha yawmu la yantiqun, wannan wuni ne wanda kafirai Allah ce la yantiquna, ba za a ba su damar yin magana ba. La yantiquna, ba za a ba su damar yin magana ba, za su yi magana ba. Allah zai rihe bakunansu, ba wanda zai furta wani abu da bakinsa. Abin da zai magana to kallimuna aidihim, inji Allah, hannaye za su yi magana. Sai Allah ce wala yu'dhanu lahum, ba ma amma ba su dama ba, Allah ba zai ba su dama ba. Fa ya'tadhiruna, balantana su kawo hanzari da kuma uzurinsu. Allah ya ce wailu yawma idhil lil mukaththibin, bone na azaba ya tabbata wa masu ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce hadha yawmul fasli, wannan rana ce ta rarrabewa tsakanin abin da mutum ya aiwatar na alkhairi. Duk wanda ka zalunta a duniya, idan aka je alkiyama to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sakanka masa. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wata rana ya ce wa sahabbansa, atadruna manil muflisu min ummati? Shin kun san waye matsiyaci talaka a cikin al'ummata? Suka ce al-muflisu fina man la dinara lahu wala dirhama lahu, shine wanda bai da dinari bai da dirhami, wanda bai da dala ko kwabo, wanda yake baya da ko dala. Sai manzon Allah ce ba wannan nake nihi ba. Al-muflisu kenan a nan annabi ce shine wanda zai zo a wunin alkiyama, ranar da ga annabi Adam, ga annabi Nuhu, ga annabi Idris, annabi Zakariya, annabi Ismail, annabi Dawud, dukkanin annabawan Allah suna nan. Sai ya zo ga yayi sallah, ya fi bi salatin, sallah cikakkiya bisa ilimi yayi wannan sallar ba akan jahilci ba, yayi azumi, yayi zakka, yayi sadaka, yayi wacece, amma sai a yi rashin sa'a ya zagi wancan, ya ci dukiyar wancan, ya muwa ne munafici kaza. Sai ya zamanto wa'annan mutanen da yawa ababen sai su kai ƙararsa gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya dinga ɗauko aikin alkhairin da ya aiwatar, sai Allah yana ba su sakamakon abin da musu na zalunci. Har annabi ke cewa har a waye gari abin da yake da shi na lada gaba ɗaya ya ƙare. Sai wani mutum ya zo ya ce ma Allah, ni ma wani a duniya ya yi min kaza. Sai Allah ce baka ganin baya da lada ko ɗaya, duk abin da ya aiwatar an raba an biya kowa. Sai ce wa Allah subhanahu wa ta'ala, ai a duniya na yi laifi kaza da kaza da kaza, to a kwatanta wannan ladar da za a bani sai a rage min laifina. Annabin Allah ce sai a ɗauko laifin wancan da bai ji bai gani ba, sai a jibga masa aka kuma sai a tura shi jahannama. Allah ya kare mu. To shine yawmul fasl, ranar da Allah zai rarrabe tsakanin bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Ini ne wanda Allah yake yafsilu bainana, Allah zai rarrabe, zai hukunci, zai qada'i tsakaninmu. Sannan kuma wuni ne wanda ba Allah bai buƙatar aboka, ba wani aboka da zai zo da yake ya karanta wata droit ko wata droit privé ko wata droit public, ta nan take aiki fa droit public. Gaban Allah ba wata droit public wallahi. In ka je gaban Allah farar hula ne, da jujun da shi wace can kowa farar hula ne, kuma sai Allah ya masa hukunci. To Allah ya ce miqatuhum ajma'in, shine ranar da za a tara su. Allah zai tattara halittu baki ɗaya, wato tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, musulmi da kafiri duka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tara su. Sai Allah ya ce yawma la yughni maulan an maula shay'a wala hum yunsarun, ranar da watan wani majibincin lamari, dan kusa, dan uwa na kusa wanda kuke da zumunta da shi, ko kuma wani aboki da kake ji a duniya, baya da damar ya amfanar da kai da wani abu. Jiya da kuke da zumunta da kusanci da mutum a duniya, In aka je alkiyama, wallahi ba abin da zai amfani da kai da shi a rayuwa. A nan mutum yake da damar ya amfanar da kai, ka shiga cikin wani hali ya taimaka maka, baka da abinci ya baka, ka yi rikici an je komisariya ya je ya yi belinka. Amma in aka je alkiyama, Allah ce yawma la yughni maulan an maula shay'a. A ranar wani majibincin lamari makusanci gare ka yayi kaɗan ya wadatar da kai da wani abu, ba na ba wani abu da ya isa maka. Abinda Allah ya kaddara ya rubuta maka na tahiya huta, to ba zai isa ya hana ka ba. In kuma aljanna ce, duk iyarka da mutum ba zai hana ka shiga aljanna ba. Irin wannan abun Allah subhanahu wa ta'ala ya sha maimaita shi a Qur'ani mai girma. Al-Qur'an Allah ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'dallahi haqq. Allah ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane baki ɗaya, da musulmin da kafiri. Allah ce: ittaqu rabbakum, ku tsoraci Ubangijinku, ma'ana ku yi abin da Allah yake so, ku bar abin da Allah baya so. Sai Allah ce: wakhshaw yawma, ku tsoraci wani wuni, ku yi hankali game da wani wuni da zai zo muku nan gaba, wanda wannan wuni in ya zo, la yajzi walidun an waladihi shay'a, uba baya iya amfanar da ɗan da ya haifa da wani abu, in ji Allah. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, haka ɗan da ka haifa a gaban Allah baya iya amfanar da kai da wani abu. Nan duniya da kake babanka gata, ka gina masa gida, ka ƙara masa aure, ka tura shi ya je aikin hajji, ka saya masa manyan kaya ya sanya, in aka je gaban Allah duk baka yi masa wannan, baka yi masa komi wallahi. Ladar ka zai nema ya ce ba ɗan ɗana ina da buƙatar ka bani lada kaza an cika ina je aljanna, ce wallahi baba ni ma ta kaina nake yi. Ba wanda yake da alaka da wani. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma fala ansaba bainahum wala yatasaalun. Allah ce idan aka yi busa a cikin ƙaho aka taso a wunin alkiyama, kowa ya fito daga cikin kabarinsa, gashi an tashi tsirara, ba mai riga, ba mai wando, ba mai kaciya, ba mai wani rawani, balantana alkyabba, balantana rawani, balantana sanda ta shehintaka, ba mai komi gaban Allah. To sai Allah ke cewa fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaaluna, babu dangantaka, duk wata dangantaka ta yanke, inji Allah subhanahu wataala. Haka Allah ce wa yawma taqumu as-sa'a yawma idin yatafarraqun. Ranar da aka tashi alkiyama, aka zo gaban Allah, aka bushe, Allah ce yawma idin yatafarraquna, a ranar duk wanda suke kwale a duniya, Allah ce wallahi rabuwa suke yi. Shi yasa Allah ya ce al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din adu illa al-muttaqun. Abokanai da suka yi abota a duniya gaba ɗayansu maƙiya juna ne, ba mai shiri da wani in dai ba an yi abota ne akan bin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. A suratu Abasa Allah ce fa idza ja'ati sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi, sai ce wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Allah ce fa idza ja'ati sakha, idan mai tsawa ta zo, ita ce alkiyama. Idan aka tashi alkiyama, Allah ce yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ranar fa mutum zai gudu ya bar ɗan uwansa, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya uba kowa da nashi, ko kuma uba ɗaya uwa kowa da tashi. Allah ce in aka tashi alkiyama to ya firrul mar'u min akhihi, ba wanda ke cewa ai wani ƙanina ne, duniya na masa gata, bari in tsaya masa gaban Allah da da shi aljanna, wallahi babu, kowa ta kansa yake yi. Allah ce wa ummihi, ba dan uwan ba kadai, wa ummihi, har da mahaifiyar ta tsugunna ta haife sa, idan aka tashi kiyama mutum gudu yake barta. Wa abihi, Allah ya ce da mahaifinsa ma baki ɗaya. Sai Allah ce wa sahibatihi, abun ƙaunarsa da yake my darling, my sweetie, my love, my wacece, in aka tashi kiyama Allah ce wallahi gudu yake barta, ba wata soyayya, gudu yake ya barta, in dai ba an ga an tsallake ba to malam ba mai tsayawa yayi wata magana, in dai ba an tsallake ba, ba mai tsayawa yayi wata magana. Allah ce wa sahibatihi wa bani, har da 'ya'yan da ma yake takama da su, yake jiji da kai da su, yake ƙoƙarin ya ga ya faranta musu, ya tara musu dukiya, in an je alkiyama Allah ce gudu za ya bar su.
Sai Allah ce likulli mri'in, kowane mutum fa, yawma idin, a wannan ranar. Wace rana kenan jama'a?
Ya doki.
Yawmul fasli, ranar tashi alkiyama. Allah ce sha'anu yughni, akwai abin da ya dame shi. Kowane mutum da damuwa ta damuwarsa, ya za ta kanye, ya za ya wanye gaban Allah subhanahu wa ta'ala. A suratul Ma'arij Allah yake cewa wala yas'alu hamimun hamima, sai ta yubassarunahum, suna tsinkayensu, sun gane su. Aboki, Allah ce ba zai tambayi abokinsa ba. Yanzu fa duniya akwai wanda in kai kwana ɗaya biyu baka gansa ba, sai ka tada masa waya, wani lafiya? In aka zo majalisa ba shi, sai ka zo ka tambaye shi, wani ya aka yi? Da bai zo ba sai an kira sa da salula, ina kake? Amma in aka tashi kiyama, duk alaƙar ka da mutum, malam, wallahi al'azim ba za ka tambayi, in dai ba an ƙare ba ne. In kaga ana tambayar juna, to an shiga aljanna ne. Allah ya samu wanye lafiya. Shi da Allah yake cewa yawma la yughni maulan an maula shay'a, ranar da wani majibincin lamari, aboki ko dan uwa, baya jibintan lamarin dan uwansa ko kuma abokinsa. Sai Allah ce wala hum yunsaruna, kuma babu, ba za su taimake su ba daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana idan Allah ya kaddara wa mutum tahiya wuta, to babu wanda zai zo gaban Allah ya tsaye ce wannan namu ne, dan siyasar mu ne, ko kuma a'a yaron mu ne, ko kuma a'a mai gidan mu ne, ko dan dan mu ne. Ka san nan duniya akwai duk laifi, nan duniya zaka iya taka dokar da aka shirya aka ce doka ce, amma in kana da gata ake iya zo maka a tsaya maka kuma a wuce wurin an tafi. Amma gaban Allah wallahi ba haka ba ne, gaban Allah ba haka ba ne. Abu guda zai fitar da kai malam, ka zo da tsantsar tsagwaron tauhidi gaban Allah subhanahu wata'ala. Allah ya dace da mu. Allah ya ce walahum yunsaruna, ba za a taimake su ba, ba za a kawo musu agaji ba, ba wanda zai taimaki dan uwansa daga azabar Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce
إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Allah ya ce illa man rahimallahu innahu huwal azizul hakim.
Rahim.
Innahu huwal azizur rahim. Allah ce illa man rahimallah, sai dai wanda Allah ya tausaya ma, wanda Allah ya tausaya ma cikin ma'abuta imani, cikin mutane masu imani, ahlut taqwa, ga imani kuma ga taqwa, ga imani kuma ga taqwa, sannan kuma ga kyautatawa a rayuwa, sun bi Allah gwargwadon hali. To in aka tashi kiyama, Ubangiji yana ba su damar su ceci wanda suka cancanta a ceta. Ba kowa bai ake ceta a gobe alkiyama, kuma ba kowa ba ke yin ceto gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai mutanen da malam garanti ne gaban Allah za su yi ceto. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad, ya ce yashfa'u yawmal qiyamati thalathun, mutane guda uku, a wata ruwaya kuma arba'un, mutane guda ko kuma huɗu za su yi ceto gaban Allah. In aka ce ceto shine Allah ya buga feve an tura mutum jahannama, amma wannan mutum saboda kusancin shi wa Allah subhanahu wa ta'ala, sai kuma Allah ya bashi damar ya ceci wancan da ake cikin wuta ya kasa aljanna. To manzo Allah ke cewa mutum guda uku za su yi ceto gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Yace al'anbiya, akwai annabawan Allah. Kowane annabi Allah zai ba sa damar ya ceci al'ummarsa. Kowane annabi Allah zai ba sa damar ya ceci al'ummarsa. Manzon Allah sallallahu zai ceci al'ummarsa. Allah ya sanya cikin muna cikin wannan annabi zai ceta a ran tashin kiyama. Abu ne a mutum na biyu, sannan kuma akwai mala'iku. Mala'iku za su yi ceto gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma akwai ashuhada, wanda suka mutu fagen daga wajen daga kalmar Allah, litakuna kalimatullahi hiyal uliya, su ma Allah zai ba su damar su yi ceto. Sannan kuma ma jama'a akwai ahlul ilmi, ma'abuta ilmi, malamai rabbaniyuna, malaman na Allah, malamai na Allah, Allah zai ba su damar su yi ceto a ranar tashin alkiyama. Jama'a mun fahimta? Duk malamin da ya zamanto mutumin kirki, ga takawa, ga ikhlasi, kuma ga karatu da aiki da karatun, to Allah zai ba shi damar ya yi ceto a ranar tashin alkiyama. Shine Allah ce illa man rahimallah, sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tausayawa, ya ji kansa, ya sanya yana cikin bayin Allah masu imani, to sai Allah ya bashi ceton wanda ya kamata ya ceta. Ba kuma kowa ba ne ake ceto, sai Allah ya bashi damar ya ceta. Allah ce innahu huwal azizur rahim, lalle shi Allah subhanahu wa ta'ala huwal azizu, shine wanda yake mabuwayi, Wanda yantaqimu ala a'da'ihi, Allah yana ramuwar gayya akan maƙiyansa. Duk wanda yawa Allah tawayi a duniya, to in ya je gobe kiyama Allah zai kama sa, shine intiqam. Sai Allah ya yi masa azaba daidai abin da ya aiwatar na laifinsa. Sannan kuma arrahimu, Allah mai tausayi ne wa bayinsa, Allah ya tausaya mana. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم.
Allah ya ce inna shajaratar zaqum, Allah ce kun ga itaciyar zaqum, tabbas itaciyar zaqum, wani ice ne icen zaqum? Wani ice ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi mummunan ice wa kafiri, Allah ya kare mu. To Allah ya ce inna shajaratar zaqum, lalle itaciyar zaqum, ta'amul athim, abunci ne na kafirai, na masu sabo, mummunan abinci ne. Al'athim ai abinci ne na waɗanda suka bijire wa Allah subhanahu wa ta'ala, abinci ne wanda Allah yake baiwa ashabul athamil kabira, ma'abuta zinubai manya-manya, wai suka aiwatar da manyan zinubai a duniya, alkaba'ira. To in aka je alkiyama Allah yana ciyar da su ciki da wannan abincin, Allah ya kare mu. Sai Allah ce kalmuhuli, shi wannan abincin kamar dalma ko kwalta yake, yaghli fil butun, Allah ya ce yana tafasa. Idan suka ci abincin su 'yan wutan, ole abincin ya amfani jikinsu, sai Allah ya ce yaghli fil butun, tafasa yake yi, yana tafasa a cikin cikunansu, Allah ya kare mu. Sai ce ka gari alhamim, yadda ka san ka ɗora ruwa sun yi zafi saman tukunya, ka ɗora ruwa sun yi zafi saman tukunya, haka abincin yake tafasa cikin zukata, cikin cikunansu, Allah ya kare mu. Wannan na daga cikin mafi munin abinci da Allah ya tanada wa 'yan wuta. Masu ka ce shi wannan shajaratu zaqum wani abinci ne da Allah ya sanya shi na kafirai. Wannan kuma Qur'ani ya tabbatar da cewa abincin yana fitowa ne a cikin wutar jahannama, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mun a waqi'a: thumma innakum ayyuha ad-dalluna al-mukaththibun.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
La'akiluna min shajarin min zaqum.
لآكلون من شجر من زقوم.
Famali'una minha al-butun.
فمالئون منها البطون.
Allah ce thumma innakum ayyuha ad-dalluna al-mukaththibun, sannan kuma abinda zai biyo baya ga ku masu ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala kuma batattu suka ƙi bin Allah a duniya, Allah ce la'akiluna, za ku ci, min shajarin min zaqum, daga wata itaciya da ake kira iccen zaqum. Kai da shin zaqum, to ka san akwai jaraba a ciki. Malam, da jin kalmar zaqum kaga wasu hurufu da suka haɗe a kanta fa, ga zayun ga ƙafun, to akwai jidali a ciki. Allah ce min shajrin min zaqum, sai ce kuma famali'una min halbutun. Allah ce sai Allah ya musu dam dam da ciki, Allah ya kare mu. A safat Allah ce azalika khairun nuzlan am shajaratu zaqum.
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
Inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin.
إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim.
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Allah ce azalika khairun nuzlan am shajaratu zaqum. Yanzu wancan abin da aka yi bayani na aljanna shine ya kai yake dacewa, shine ya cancanta mutum ya nema a matsayin masauki, am shajaratu zaqum, ko kuma abincin itaciyar zaqum? Sai Allah ce innaha, inna ja'alnaha, mu su Allah mu muka sanya ita wannan itaciyar ta zaqum fitnatan lidh-dhalimin, dan ta zamanto jarabawa wa azzalimai. Sai ce innaha shajaratun, wata itaciya ce wadda takhruju fi aslil jahim, tana fitowa daga watan tushe, daga makarkashiya ta wutar jahannama, Allah ya kare mu. Wata na shugaban halitta Annabi Muhammad yana zaune garin Madina, sai suka ji wani abu ya faɗa kwatsam, sai kowa ya zabura. Sai annabin Allah ya tambaye sahabbai, kun san me ke faruwa? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam.
Ba mu san abin da ke faruwa ba. Sai manzon Allah yake ce masa wani falalan dutse ne Allah ya jefa cikin wutar jahannama, sama da shekara 70 yana tafiya, yau ne ya zo ƙarshen jahannama. Shekara 70 yana gudu daga ƙofar jahannama ta sama aka zubo wannan dutsen, yana gangarawa, yana gangara tsawon shekara 70. Ma'aikin Allah ya ce yana tafiya, yau ya zo ƙarshen jahannama. To Allah ce wannan itaciyar tana fitowa ne daga tushen wutar jahannama, Allah ya kare mu. Sai Allah ce tal'uha, ‘ya'yan itacen wannan itaciyar da kafirai suke ci, ka annahu ru'usu shayatin, ka ce dai kanun shaidanu ne, ga ta ba kyawun kallo kuma babu kyawun ɗanɗano. Sai ce fa innahum la'akiluna minha famali'una minha albutun. Allah ce ina mai tabbatar muku wallahi fa innahum la'akiluna minha, su ƴan wuta dole su ci wannan itaciyar, sun so ko ba su so ba. Allah ce la'akiluna minha, sai fa sun ci wannan daga wannan itaciyar. Sannan famali'una minha albutun, sai Allah ya cika musu cikin su da ita tab. Sai ta thumma inna lahum 'alaiha la shawbun min hamim. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya dinga misim su, yana ba su irin ka ci abinci ko kana buƙatar ka sha ruwa, sai kuma Allah ya ba su ruwan jahannama. Allah ya kare mu, Allah subhanahu wataala ya kare mu. Shi da Allah ce inna shajarataz zaqum ta'amul athim, abinci ne mummunan abinci, mummunan abinci na mutanen banza. Kalmuhuli, Allah ce kamar dalma yake, yagli fil butuni, yana tafasa a cikin cikuna, in suka ci abincin tafasa yake yi. Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya rufa mana asiri. Sai Allah ya ce in kana son ka gane yadda yake tafasa, ka ɗora ruwa saman huta, ka kunna wutar, ka ga idan ruwan suka yi zafin ya tukuya take yi. To yadda kaga tukuyar take yi a saman wuta, haka wannan abincin yake tafasa cikin cikunan su. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Allah ya ce khuduhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim. Sai Allah ya ce wa mala'iku zabbaniyawa, wasu mala'iku ne da Allah ya tanada, aikin su guda ɗaya ne kacal, shine awa ‘yan wuta azaba. Allah ya kare mu da su. Sai Allah ya ce wa mala'iku khuduhu, ku kama sa. Wa za a kamar? Wannan mujrimin, wannan fajirin wanda aka ma wa'azi duniya bai ji ba. Sai Allah ya ce wa mala'iku khuduhu, ku kama sa, fa'tiluhu, kuma ku kora sa, ku sa gangaransa. Idan ka ce fa'tiluhu, a saka mutum ta baya ana dukarsa, shine ma'ana fa'tiluhu. Sai Allah ce ku sa shi a gaba kuna jibgarsa ila sawa'il jahim. Allah ce so nake ku kaisa tsakiyar jahannama. Allah ya kare mu. A haka Allah ya iri wannan bayani. Allah ce fa amma man utiya kitabahu bi shimalihi.
فأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه.
ولم أدر ما حسابيه. يا ليتها.
يا ليتها كانت القاضية.
ما أغنى.
ما أغنى عني ماليه.
Halaka.
هلك عني سلطانيه.
Ka zo wurin.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Allah ya ce Allah zai ce wa mala'iku khuzuhu, ku kama sa. In ga an ce khuzuhun nan fa malan, al-akhdhu ne bil quwwa, kamu da ƙarfi za a yi masa. Kai ka san ba sai an ce maka mala'ika suna da ƙarfi ba wallahi. Ba sai an gaya maka mala'iku halitta ce masu ƙarfi ba. To Allah zai ce wa mala'iku khuzuhu, ku kama sa, faghulluhu, ku daure sa. Allah ya kare mu. Thumma al-jahima salluhu. Sai Allah ya ce mala'iku in kun daure sa ba barin sa ba za a yi anan. Allah ce ku gangara da shi cikin wutar jahannama. Allah ya kare mu. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu. Sannan kuma ku samu sarka mai tsawon mita zira'i 70, Allah ce ku naɗiɗiye min shi da ita, sannan ku tura cikin wutar jahannama. Wannan fa kafin a fara shiga jahannama fa ne malam, kafin a fara shiga jahannama. Shi nan Allah yake cewa khuduhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim.
Ku kama sa, ku kora sa, ku karkada sa zuwa tsakiyar wutar jahannama. Thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim. Sai Allah ce kuma bayan kun kora sa ya tafi zuwa wutar jahannama, thumma subbu fawqa ra'sihi, sannan kuma ku zuba a saman kansa min azabil hamim, na daga azabar wutar jahannama. Allah ya kare mu. Malam, ba shakka wutar jahannama akwai zafi. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad cewa ɗan jahannama idan ya ɗauko ruwa zai sha, ɗan jahannama idan ya ɗauko ruwa zai sha, idan ya ɗauko kofin ruwan, gabanin ya kai kofin a bakinsa, duk wata tsoka a fuskata, malam, ƙonewa take wallahi. Kafin ya kai da shan ruwan, duk wata tsoka da take a wuskarsa, malam, ƙonewa take yi. Idan kuma ya sha ruwan, kafin ruwan su kai da gama gangarawa, duk wani hanji a cikinsa, malam, ya narke wallahi, ba wani abu da yake aiki a cikinsa. Kuma haka haka za a dinga shayar da shi. Kuma in ya ci abincin ya sha ruwan, baya jin ya wadatu ba. Allah ce la yusminu wa la yughni min ju. Abincin in ka ci bai ƙara ƙiba, sannan kuma mutum baya jin barin jin yunwa. Ɗan jahannama in ya ci abincin, yunwa take ƙaruwa a kansa. Marmakon in ka ci abinci ka ƙoshi, to shi in ya ci abincin sai ya ji kuma ya jin yunwa, dole yana da buƙatar ƙarin abincin, sai kuma a ƙara masa wannan shajaratul zaqum, yana ci ana masa azaba da ita. Allah ya kare mu. Allah ce thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim, sannan ku sanya, ku zubo a saman kansa daga ruwan jahannama, ruwan zafi. A hajji Allah yana cewa yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Allah ce ana zuba ruwan zafi a saman kawunansu, ana zuba ruwan zafi a saman kawunansu. Kai, ko da wannan azabar akbar mutum, malam, musiba ce. Sai Allah ce yusharu bihi ma fi butunihim, yana narkar da abin da ke cikin cikunansu. Allah ce wal julud, hatta fatarsa, Allah ce wallahi konewa take yi. Wannan fa karatun Allah yana mana wa'azi ne fa dan kaga wai shin ya kamata ka je can wannan gidan. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce masa zuq innaka antal azizu.
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Allah ce zuq innaka antal azizul karim, ka ɗanɗani wannan azabar. Da wa ake? Da wannan kafirin wanda da ganganci da sakarci ya jasa. Malam, ai da ganganci ne da sakarci. Kai da Allah ya baiwa shekara da shekaru a duniya, kai shekara 30, 40, 50 a duniya, kuma ka kasa yin abin da zai zamantowa silar ta ka aljanna. Awalam nu'ammirukum ma yata'ammaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Allah ce ba mu zo da ku ba irin shekarun da ya kamata duk mutum mai hankali ya kamata ya wa'aztu, irin zaman da ake yi a duniya dai mutum ya gano ya kamata. Allah ce mun yi muku wallahi, kuma wa ja'akumun nadhir, har ga hurhura ta bara bayyana gare ku, ga wa'azi nan ana muku karara. Abokananku na yarinta da dama sun bar duniyan nan. Ka dibi irin tsarin Allah da Allah yake mutum wa'azi don ka gano Allah subhanahu wa ta'ala. Kana yaro kana da abokane, ana tashi sai ka ga kafin ku kai shekara 30, to da dama daga cikin su babu su. Kafin a kai tsuha kuma, kafin kai ka kai shekara 60, wasu kuma sai dai ana ta zuwa daga wasu ana wucewa. Wannan da Allah ba wa'azi ba ne, duka bai isa ka gyara aikin ka ba. Allah ya rufa mana asiri. To sai Allah ya ce masa zuq, ɗanɗana. Me zai ɗanɗana? Wannan azabar da kuma wannan wulakanci. Allah ce innaka antal azizu, kai mabuwayi ne a cikin mutanenka a duniya, kai babban mutum ne, mutum ne mai girma, mutum ne mai alfahari, sannan kuma karimun alaihim, mai kyautata musu ne, kayi yadda kamata kai mutane, amma baka wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai Allah ce hadha.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Allah ce inna hadha, lalle wannan abun fa da ake ambatawa na abincin 'yan wuta da a ruwan da za a ba su a sha, Allah ce ma kuntum bihi tamtarun, abun da kuke shakku ne fa, kuna ganin kamar ba haka ba ne, to kuma gashi nan abun ya wakana. Shi yasa malam, alkiyama nan fa wallahi za ta zo, za a je gaban Allah, kuma Allah zai sakan kama kowa. Allah ya yi bayani fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Akwai bayin Allah da Allah ya taimake su, su aljanna ce makomar su, Allah ya sanya mu da ciki. Akwai wani mutanen da kuma wuta ce makomar su, Allah ya kare mu da su.
Al'amarin ya yi muni malam, ka tashi gaban Allah, Allah ya sanya mutum cikin tawagar da za a tura cikin jahannama. Ka dibi duk irin abin da ake ba da labari na Fir'auna, sai a ce yau ga mutum faɗan tawagar Fir'auna zuwa jahannama. Shi yasa idan aka tura in jahannama wuta, Allah ya kare mu, to shedan da kansa zai musu kuɗu ba a cikin jahannama, zai discours, zai message à la nation na in wutan. Shi shedan ya ce inna Allah wa'adakum wa'adal haqq, Allah ya yi muku alkawali, alkawali na gaskiya, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ya ce ni kuma na yi muku alkawalin kuma na saba muku, wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li, ya ce ba wanda na tilasta sa dole fa ya saba ma Allah, iya dai kawai na ƙawata muku al'amarin kuka bi wannan abun. Sai ce fala talumuni walumu anfusakum, kad ku zarge ni, ku zargi kawunanku. Yace kun ga wannan wutar, ba wanda na iya fitarwa daga ciki, kuma babu wanda ya isa ya fitar da ni daga ciki. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Allah ya ɗora ɗan annabi Adam a hanyoyin da ya kamata mutum ya bi domin ya samu dacewa. Shine Allah ce inna hadha ma kuntum bihi tamtarun. Wannan fa abu ne kafirai suke shakku akai cewa fa ba za a zo alkiyama. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Allah ce innal muttaqina fi maqamin amin. Tabbas masu imani, almuttaqin, bayin Allah masu taqawa. Suwaye ba almuttaqun? Su ne bayin Allah da suka bi Allah akan jin tsoron Allah, suka bar abin da Allah ya hana su kuma saboda fatan abin da ke wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ce fi maqamin, a wannan ranar suna a cikin wani wuri, maqama bi ma'ana mawdi'in, suna a wani wuri. Allah ya ce amin, amintacce. Allah ya samu dace. Wani suka bi Allah ta hanyar yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah baya so. Allah ce fi maqamin, suna a wani wuri na zama, amin kuma amintacce. Masu ka ce ai amin ne daga abubuwa guda huɗu. Amin ne minal mauti, sun amintu daga mutuwa, in suka shiga wannan wurin ba su ba mutuwa har abada. Na biyu kuma aminu ne minal khuruj, aminu ne minal khuruji, sun amintu in aka shiga aljanna ba a hita. Mallan na daga cikin irin abin da Allah ya yi wa 'yan aljanna na jin daɗi shi ne duk wanda shiga aljanna khalidina ne fiha abadan ma damat samawati wal ard. In an shiga, an shiga ne har abada, ba wanda zai shiga aljanna ya fito wallahi, babu wanda zai shiga aljanna malam ya fito. Kuma aljanna nan fa, ka dibi gidan mutum a aljanna, ardu has samawati wal ard, faɗin sammai sama da ƙasa. Sai Allah ce uiddat lil muttaqina. Kai ya kamata mutum ya kama jiki wallahi. Gidan mutum aljanna, ka dibi ita fa aljanna baka sayan fili ba, balantana ka je ka sai sima ka buga birgi ka gina. A'a, Allah ya ɗauki yaunin gina maka gidan. Abinda Allah yake da buƙata, yi abinda shi Allah yake so. Kuma na rantse maka da Allah sai ka yi amintu da abinda Allah ya baka. Baka jin babu wata takura cikin aljanna. Kaga dai aljanna ba a haya malam, babu wanda ke haya cikin aljanna, kowa gidan kansa yake, babu gidan aro cikin aljanna, kowa gidan kansa yake. Sannan kuma babu wanda ke da rabin kare, ba kamar fadan duniya ba ne. A'a, kowa gida ne ma keke Allah ya basa. Ya tabbata a hadisin al-Imam Tirmidhi alaihi rahmatullahi ta'ala cewa a cikin aljanna akwai wata itaciya wadda wannan itaciyar ta saki wata una cikin aljanna. Za ka yi ɗan aljanna zai tafiya cikin wannan aljanna, da a duniya ne in kana ana ƙilgo, annabi Allah sai mutum ya shekara 100 bai kai ƙarshen wannan unar ba. Cikin gidan mutum guda fa, gidan mutum guda yake da wannan unar, naka ne kai kaɗai halak malak, baka tarayya da kowa da shi. To kuma daga cikin abin da suka ce na amin, suka ce ai min kulli hammin wa huznin, ba wani damuwa da baƙin ciki. Ita aljanna babu wanda zai bata maka da rai. Aljanna in ka shiga, duk wanda ya shiga aljanna shi da ɓacin rai su yi baye baye har abada kenan wallahi.
Amma nan duniya, duk abin da ka taka, duk matakin da ka taka a duniya, na karatu ne, na kuɗi ne, na mulki ne, wallahi sai an bata maka dare. Ya kai ɗanka da ka haifa a cikin zai maka abin da zai bata maka dare, ba sai an je nesa ba. Ɗanka da ka haifa sai abin da ba ka so sai ka ji ka damu. To amma aljanna, Allah ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwan. Duk wani abu da zai sa a bata a yi maka ba daidai ba, Allah ya ce ya cire. Ana zaune lafiya kalo da kowa, ana mutunci da kowa cikin aljanna. To ‘yan aljanna aminu ne daga ba damuwa da kuma bakin ciki. Sannan kuma a aljanna ba a wahala, ba wanda zai yi fama da ai ce wallahi na gaji na wahala, babu wahala. A ce mutum ya ɗauko, babu. Kaga cikin aljanna dai babu da ko malam, babu a daidai, babu tahiya a daidaita, babu tukin mota, babu gina salanga, ba wani aiki. Duk aikin da ake wahala, kai malam, hatta sallah ba yi cikin aljanna. Sallah ma ba a yi cikin aljanna. Eh, ba aikin da kake yi. Wasu ka ce kuma a'a, aminuna ai mina shaitani wa kaidihi. Allah ya kare su, amintattu daga kaidin shaidan da kuma makircinsa. Allah ya samu wani lafiya. Sai Allah ce fi jannatin wa uyun, suna cikin wasu gonaki. Ya ga ce jannat, abinda kana ganin sa daga, kana ganin abin da ke waje daga ciki, amma daga waje baka ganin abin da ke cikin sa. Su gidan aljanna idan ka shiga ciki, to duk abin da ke waje da kana ganin sa, amma wanda ke waje baya ganowar abin da ke cikinta. Allah ce fi jannatin, suna cikin wasu irin gonaki, sannan kuma wa uyun, da kuma watan mari-mari na ruwa, ga ijiyoyin ruwa masu bulbulowa suna fitowa. Allah ya samu wanye lafiya. Shine Allah yake ba da labari a insani dan Allah ya ƙara kwaɗaitar da mu da aljanna. Allah ya ce wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Ainan fiha.
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Allah ya ce wa yusqawna fiha ka'san, za a dinga shayar da 'yan aljanna da wani irin kofi. Ya ga ce alkasu shine kofin da aka cika shi da kayan sha. Allah ce kana mizajuha, abinda ake takudawa da wannan ruwan su shine zanjabila, wasu irin ruwa ne na musamman da ake cewa zanjabila. Sai Allah ce ainan, wani marmaro ne da yake tafiya fiha a cikin ita aljanna, musamman Salsabila da ake kira Salsabila. Ga zanjabil, wani ruwan citta ne cikin aljanna, sannan kuma ga wasu ruwa da Allah yake cewa Salsabila. Malam, kai da jin Salsabila, ai wallahi kasan sai sun yi daɗi. Allah ya shayar da mu daga Salsabila, Allah ya shayar da mu daga Salsabila. A suratul Mutaffifin Allah yake cewa yusqawna min rahiqin makhtum.
يسقون من رحيق مختوم.
Khitamuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi dhalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Allah ce yusqawna min rahiqin makhtum, za a dinga shayar da su daga wani arrahiq, wani tauki makhtum wanda ke cikakkiye, khitamuhu misk. Allah ce idan ka sha, idan mutum ya sha, ƙarshen abin da yake sai ji wani ƙanshin turare yana tashi a ciki. Sai ce wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Game da wannan ya kamata duk mai tsere gangantu to yayi ganganta zuwa ga wannan gidan na aljanna. Allah ya datar da mu, Allah ya samu wani lafiya. Sai Allah yake cewa yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin. Za a tufatar da su, su 'yan aljanna. Bayan Allah ya muna bayanin irin gidan da Allah ya tanada mu 'yan aljanna, sai Allah ce to kuma ga tufafin da suke sanyawa. Yalbasuna min sundusin, suna sanya wasu tufafi na sundus, shine alharir marar kabri, shine sundus. Alhariri tufafi ne ga laushi ga sulbi, kuma yana gyara fata. Malamin fahimta, ga laushi kuma ga sulbi, kuma gashi baya da yauni, kuma yana gyara fata. Sai Allah ce wa istabraq, da kuma alhariri wanda yake mai kabri. Wasu ba suka ce a min sundusin, wasu tufafi ne da 'yan aljanna suke sanyawa. Misalin ka ce riga ta ciki, sai mutum ya ɗoro alkyabba a sama na alharir, wanda a nan duniya an hana Musa alharir, amma in aka je kiyama to za mu sanya alharir. Sai Allah ce mutaqabilina, muna kwance muna kallon juna. Allah ya sa mu dace. Gani ga aran muna tari cikin aljanna. Sai a tuna a duniya abin da ya faru a fa a duniya. Allah ce muttaki'ina fiha alal ara'iki la yarawna fiha shamsan.
فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Allah ya ce ‘yan aljanna muttaqiina suna gijirce, sun girjita irin gishikida ta mutum ya isa na na kai na kai, haka ‘yan aljanna suke. Ga mutum ba shi ba kwance ba kuma shi ba zaune ba. Kasa in kaga mutum shi ba kwance ba to malam ya isa ne. To Allah ce muttaki'ina fiha, suna gijirce a cikin aljanna, la yarawna fiha shamsan, ba wanda zai ga wata rana a cikin aljanna. Ba ka ganin rana, balantana ka ce ka wallahi vraiment sai juru akwai zafi, ba wani zafi cikin aljanna. La yarawna fiha shamsan, Allah ce wala zamharira, balantana ka ga wannan kufan da yake shigowa cikin finetir in ana rana, Allah ce shi ma ba za ka gani ba. Abinda ake da buƙata gare ka kawai shine zama na kamori, Allah ya datar da mu. To Allah ke ta yalbasuna min sundusin, za a tufatar da su daga tufafin sundus, alharir kenan marar yauni. Allah ce wa istabrak, da kuma alhariri mai kabri kuma uban ado. Sai Allah ce mutaqabilina, suna kallon juna, suna tattaunawa, suna jin daɗi. Shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a insan, Allah ce aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabrak.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق.
Wa hullu.
وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Allah ya ce aliyahum, a sama gare a saman tufafinsu, thiyabu sundusin, akwai su tufafi na alhariri marar yauni. Allah ya ce khudrun, wanda yake kware, wanda yake ver, ya sanya kular tsanwa. Sai Allah ce wa istabarak, bayan sun sanya wannan tsanwan sai kuma su kawo riga ɗar sama su ɗora. Sai Allah ce wa hullu asawira, su ‘yan aljannan mazan da mata, Allah ce za a yi musu ƙawa daga wasu ‘yan warwaro min fiddatin, na azurfa, wasa qahum rabbuhum sharaban tahura, kuma Allah zai dinga shayar da su ruwa masu tsarki. Allah ya shayar da mu da wa'annan ruwan. Sai Allah ya ce aya ta gaba aran ma.
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Allah ce kadhalika, kamar dai haka ne, bayan mu musu wa'annan ababe suna zaune ana jin daɗi, to Allah ce ni'imar bata ƙare ba a haka malam. Kadhalika, kamar dai haka ne, zawwajnahum, musu Allah muka aurar da su, bihurin ain, da wasu irin mata wanda suke da manyan idanu fararen da kuma baki ya kewaye su. Jama'a mun fahimta, su ne hurul ain. Ga su da manyan idanu, sannan kuma idanun farare kuma baki ya kewaye farin a ciki, su ne hurul ain. Allah ya ba mu su. Kai da jin hurul ain, to ka san malam magana ce mai girma. E ka san Allah ya yi halitta a nan. Mata ne, Allah ya ce wa azwajun mutahhara, mata ne tsarkakakku, ba ta bata maka da rai, ba ta guma maka bakin ciki, ba ta cewa ka sake ni in ka isa. Duk ba a wannan a aljanna. Kuma wallahi ba a kiran ka a ce maka kayan miya sun kare. Ka san duk abin da ke tada wa namiji da hankali, to a kira sa a ce babu abu kaza cikin gidansa. To a aljanna matan aljanna ba su san babu kuma ba san kawo ba. Ka san kawo na ga cikin abin da ke bata wa namiji da rai. E duk yadda ya cika ya bace, to kawon tana bata wa namiji da rai. To matan aljanna ba sa kawo, kuma ba a tambayar izini tahiya don ba sa yawo cikin aljanna. E su matan aljanna ba sa yawo, kuma mata ne Allah yake cewa urban ataraba, tsara 'yan mata da dukkanin su 'yan mata ne. Malam, duk aljanna kaf babu bazawara wallahi. Duk aljanna babu zawara, dukkanin su 'yan mata ne. Allah ce kuma ataraba, warin juna, ba wata tsohuwa cikin su, ba wata ta yi bleaching, ba wata canza ma kanta fata. Allah ce ataraban, tsarar juna ne, ga su kyakkyawa, son kowa wanda bai samu ba. Ɗaya daga cikin magabata yana barci, sai mafalkin gashi bakin ƙofar aljanna, sai ya ga wata mace ce tun da yake bai taɓa ganin irin ta ba a duniya. Eh, yana ganin da sai ya tambaye ta, ya amatallahi man ant, baiwa Allah wace ce ke? Ta ce kana jin hurul in? Ya ce kware da gaske. Ta ce to ina cikin hurul in. Sai ya rude goganka, sai ya rude, sai ce zawwijini nafsaki, aura min kanki. Ha, da ganin Sarkin Fawa sai miya ta sai na ce masa a ba haka za a yi ba, je ka nemo aure na ka biya sadaki na. Sai ce a yo, a ina ake neman aure ki kuma nawa ne sadakin ki?
Ta ce ka je wajen Ubangiji na mahalicci na, nan za ka nemi aure na. Sai ta mata, to miye sadakin ki? In na je aka ce sadakin mi zan bayar? Ta ce a sadaki na abu ne mai sauƙi, azumin nafila da tsayuwar dare. Azumin nafila da tsayuwar dare. Daga duk mai son ya dace da hurul in, to ka kama jiki, wallahi akwai aiki gaba gare mu. Allah ya datar da mu. Allah ya ba da labari a cikin suratul Rahman, Allah yake cewa hunna qasiratut tarfi lam yatmithun
فيهن
hunna qasiratut tarfi, fihinna qasiratut tarfi, afwan.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
To tambaye su.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ka'annahunna al-yaqut wal marjan.
كأنهن الياقوت والمرجان.
Allah ce fihinna, a cikin wa'annan aljannar, qasiratut tarfi, akwai wasu matan da suke taƙaita ganin su. Ita matar aljanna fa, inji malamai suka ce bata taɓa kallon wani namiji ba a duniya sai mijinta. Daga cikin mizar matan aljanna, ba ta taɓa kallon wani namiji balantana ta yi shawarsa, balantana har ta tura masa fotuna ko an yi soyayya. A'a, ka san fa nan duniyar sai ka kare wahala da yariya kuma sai wani zo ya hubda ita. To fa aljanna ba haka ba ne. Allah ce fihinna qasiratu tarfi, in kaga ta kalla to mijinta ne kawai wallahi aljanna. In kaga ta kalli mutum to mijinta ne, ba sa kallon wani namiji wanda ba shi ba. Allah ce lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan, ba wani mutum a duniya ko wani aljani da ya taba tabin wa'annan matan, in ji Allah subhanahu wataala. Allah ce ka annahunna al-yaqut, in ka hango su, su wa'annan matan na aljanna sun ci ado, sun ci kwalliya, suna jiran mazansu. Allah ce ka dai ce al-yaqut wal marjan, mafi tsadan al'amari a duniya diamond, to ka ce kamar dai diamond ne, in ji Allah subhanahu wataala. Shi ne Allah yake cewa har yau a cikin Rahmani, Allah ce hurun maqsuratun fil khiyami fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Sai ce lam yatmithunna.
حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ce hurun maqsuratun, wasu irin mata ne da suke da fararen idanu kuma idanun manya. Kasan na daga cikin abin da ke ƙara wa mace kyau malam, ta zamanto tana da manyan idanu, kuma idanu ya zamanto ba jajaye ba ne, farare. Sai Allah ce to kuma hurun mata ne masu manyan idanu farare, maqsuratun fil khiyami, sun taƙaita wurin zama su kawai cikin haimomin su da aljanna. Allah ce lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan. Allah ya datar da mu. Malam, hurul ini akwai magana wallahi. Eh, hurul ini akwai magana. Allah ya samu wani lafiya. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Allah ya ce yad'una fiha bi kulli fakihatin aminina, suna kira su 'yan aljanna, suna nema fiha a cikin ita aljannan, bi kulli fakihatin, kowace nau'in 'ya'yan itace. Allah ce amini da kuma amintattu. Duk abin da suke nema na 'ya'yan itace Allah yana ba su. Ba abin da ɗan aljanna fa yake saya a duniya. Allah ya ba mu labari akwai ayaba, ga wata irin ayaba manya-manya. Shine Allah yake cewa a cikin suratul waqi'a, wa ce wa fakihatin kathira la maqtu'atin wa la mamnu'a. Ga 'ya'yan itace, Allah ce kathira, yawa, kayan furi, kaya masu gina jiki. Allah ce suna da ɗimbin yawa cikin aljanna, kwantinoni. Allah ce la maqtu'atin, ba a taɓa wayuwar gari ba a ce an nemi wani abu cikin aljanna Allah ya ce an rasa shi, ya katse. Allah ya ce baya yiwuwa. Wala mamnu'a, kuma in ka ga abu cikin aljanna Allah ya ce ba mai halaka cin sa, kana gani kawai ce za ka yi malam kawai. Allah ya dacar da mu. Shine Allah yake cewa wa amdadnahum bi fakihatin wa lahmin mimma yashtahun. Allah ya ce sai muka ni'imtar da su da nau'i nau'i na kayan itace, ga mangoro, ga roman, ga zaitun, ga duk abin da ka sani da ma wanda baka sani ba. Malam, wani abincin fa sai ka je aljanna wallahi sai ka fito kurkusumi katin ba ƙauye, saboda abubuwa ne na more rayuwa da Allah ya tana dawo ɗin aljanna. Allah ya samu dace. Asad Allah yake cewa muttaki'ina fiha yad'una fiha bi fakihatin kathiratin wa sharab, suna gijirta cikin aljanna, suna cewa aka zo musu da 'ya'yan itace masu ɗimbin yawa kuma da abun sha. Allah ya sa Mu sha wa'annan kayayyakin. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم.
Allah ce la yazuquna fiha al-mauta, su fa wa'annan 'yan aljanna in suka shiga aljanna ko in muka shiga aljanna, la yazuquna fiha al-mauta, ba sa dandana mutuwa a cikin ta. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad, idan Allah ya gargaɗin 'yan aljanna zuwa aljanna, Allah ya sanya muna ciki. 'Yan wuta aka gargaɗe su zuwa wuta, Allah ya kare mu da su. Sai Allah ya sa a yi kira, sai a zo da mutuwa kamar rago, sai a tambayi 'yan aljanna wannan miye, sai su ce mutuwa. 'Yan aljanna, 'yan wuta kufa su ce mutuwa. Sai Allah ya ce mutuwar ma a kashe ta, daga yanzu babu mutuwa har abada kenan. Duk inda ka shiga hayatun ne fala mautun ba'daha, rayuwa ce babu wata mutuwa bayanta. Shi Allah ce la yazuquna fiha al-mauta, in suka shiga aljanna ba wanda zai ɗanɗana mutuwa a ce ina wana ce a Allah ya ji kansa ai margayi ne. Allah ce babu wannan cikin aljanna, illa al-mautatal ula, sai mutuwa da suka yi ta farin wadda aka zo kiyama. Wa waqahum azabal jahim, kuma Allah ya tsare su daga azaba ta wutar jahannama, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce fadlan
فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم.
Allah ce fadlan min rabbika, wannan falala ce daga Ubangijinka, karramawa ce da mutuntawa da Allah ya wa 'yan aljanna, Allah ya sanya muna ciki. Allah ce zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. A ce ka tashi kiyama an baka take zuwa ga aljanna, akwai abin da ka shi daɗi? Babu. Mutum ya tashi kiyama gashi an baka takardunka, Allah ce shiga aljanna, udkhuluha bi salamin kuma aminina, ka shiga aljanna kuma kana cikin aminci. Malam, ba abin da ya kai wannan daɗi wallahi. In ma akwai abin da kai cewa mutum ya shiga aljanna shine Allah ya baka dama ka gansa wallahi. Ba abin da ya kai ganin Allah subhanahu wa ta'ala daɗi. Allah ce zalika huwa al-fawzul azim, wannan shine rabo rabo mai girma, Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce fa inna ma
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce fa inna ma yassarnahu bilisanik, sani dai su musu Allah mun sauwaƙe wannan Qur'anin da harshe ka kai annabin Allah, annabi Muhammad. Mun baka lafazin alqur'ani, shi yasa manzon Allah Allah ya sanya masa shi. Allah ce yassarnahu, mun sauwaƙe maka shi bilisanika, a halshenka, abin da yake so ya karanta na Qur'ani zai karanta. Sai Allah ce la'allahum yatadhakkaruna, ko sun wa'aztu su gano girman Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah
إنهم مرتقبون.
Allah ya ce fartaqib, in sun ƙaryata ba su gane karatun ba to ka jira, ka jira lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai turo azabarsa. Allah ce innahum murtaqibuna, su ma suna jiran mutuwar ka ne fa. Allah ce in sun ƙaryata ka kai annabin Allah to fartaqib, ka jira lokacin da Allah zai nashi wa'azi. Sai Allah ce innahum murtaqibuna, su kansu suna jiran mutuwar ka kai ne kai annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa bi hadha alqadri kifaya, wa sallallahu wa sallim wa barika ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.